Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Me kike nufi? Zan zauna ina kallon ki ne kamar gunki ko ce miki aka yi ni waliyyi ne? Ya faɗa da ƙarfi. Dama ka ce ka aure ni ne sabida ka biya buƙatar ka ai. Tunda na fahimci jikina kake buƙata, na tsane ka. Sai ka yi yadda ya yi maka. Na faɗa da ƙarfi idanuna yana zub da ƙwalla. Ba na cin komi da ƙarfi, iya rabona nake ci. Ki je, ba zan bar ki da Allah ba, amma matuƙar haƙƙina ne za ki bani ko ba yau ba, tunda ke ba yarinya ba ce. Sakin baki na ina kallon shi, wato meye mutumin nan ya maida ni ne? Ƙwafa na tare da matsawa gefen gadon. Wannan matsalar ka ce. Da matar da ta illata ni, me kuka yi a kai? Sabida cikin family na babu mai irin arzikinku. Bayan selfish ɗin da zuciyarka ta nuna mana bai ishe ku ba. An maka dole ka aure ni. Da za ka yi tunanin da za ka yi an maka dole ka aure ni ne da za ka yi tunanin zan kawo kaina gabanka don ga sallamammiya? Duk da haka bai ishe ku ba, ita ma Rumanan da kuka riƙe bai muku ba ne? A madadin ya ji haushi ko zafin abin da nake mishi, sai na ga kamar bai damu ba, hasali ma murmushi yake min. Daga haka ya shiga banɗaki. Ya yi wanka da alwala, ya zo ya fara gabatar da sallah. Ko da ya idar ni ma na fito na gabatar da sallah. Da sauri ya miƙe tare da fita da sauri. Bayan ya fita ne na duba laptop na ga ashe tiket ɗin tafiya gida ya nema mana. Bai shigo ba sai bayan awa ɗaya, sannan yana shigowa fuskar shi a sake kamar ma ba mu yi faɗa ba. Ina tsaye a koridon waje wanda yake bayan ɗakinmu da ke hotel ɗin ne mai hawa 30 ne. Ji na yi ya rungume ni, ajiyar zuciya na sauke domin na san shi ne kawai zai min haka. Goga fuskar shi a bayana tare da kai hannun shi. Sosai na ji abin a raina da jikina. A hankali na juya muna fuskantar juna. Mun ɗauki lokaci muna cikin wannan yanayin kafin ya janye jikin shi ya nufi banɗaki. Yana tashi na taɓa wurin na ji shi normal, ga wurin tsaf da shi. Da gudu na nufi banɗaki. Kalla, na faɗa da ƙarfi bayan na shiga banɗakin. Kai hannun shi ya ji gashi nan dai. Ƙara ƙarfin ruwan ya yi tare da haɗa jikinmu wuri guda. Nan ma ya shiga ƙoƙarin neman haƙƙin shi sai shiru. Murmushi ya min tare da watsa min ruwan hannun shi yana dariya domin bai raba ɗayan biyu, aikin sihiri ne ko aljanu. Ganin yadda na birkice da kuka ya sa shi ƙara rungume ni. Haka muka gama sannan ya taimaka min muka fito. Da kanshi ya haɗa min kayana tare da bani wanda zan saka. Har za mu tafi ya dawo da ni a hankali ya ta addu'o'i yana tofa min. Babu alamar komai, sannan ya riƙo hannuna muka bar hotel ɗin. Airport muka nufa, sai da muka yi zaman minti 30 kafin jirgin Ethiopian Airlines ya tashi da mu. Na sha kuka domin na san har da haƙƙin shi. Lokacin da muka isa Addis Ababa ya so ya ja ni yawo tunda har muka gama zaman Koriya ba mu je ko'ina ba kawai. Ba mu je ko'ina ba. Haka ya zauna tare da zuba min ido ya ce min, "Are you boring?" A'a, but I'm annoying. Taɓe baki ya yi tare da ɗaga kafaɗar shi. Har wani lokacin za ki ɗauka ban sani ba. Ta ba shi amsa, to Allah ya kyauta. Ya faɗa tare da kallon agogon hannun shi. Ƙarfe 9 na dare muka bar ƙasar zuwa ƙasar mu ta asali. Ƙarfe 6 na safe muka sauka a filin tashi da saukar jirage na ƙasa da ke garin Abuja. Adam muka haɗu da shi. Haka ya amshi jakarmu ya tafi da shi wurin motarmu sannan muka nufi gidansu. Ina jin Adam yana ba shi labarin halin da Darra take ciki. Mu je ka sauke ta sai mu tafi na ganta. Ya faɗa. Gabana ne ya faɗi haka muka isa gidan ummanmu na sauka. Sai da Adam ya shigar min da kayana sannan suka tafi gidan su Darra. Ana fama da ita ta ci abinci sai ƙin ci take yi. Ya yi sallama kamar yarinya ta fallo a guje. Rungume ta yi tare da ƙanƙame juna, can kuma ta saka mishi kuka. Gyara mata mayafinta ya yi suka fita daga gidan. Abin da suke buƙata kenan domin dai babu wani ciwo na a zo a gani, amma suka yi ta zuzuta ciwon duk da ta yi ciwon, amma kasancewar mahaifinta yana da ƙumbar susa kuma yana da sukuni, take aka tsaya sosai a kanta.
Ƙwararrun likitoci ya nema suka duba ta, inda suka fahimci cewa damuwa ce ta yi mata yawa. Da haka suka tura ta Nijar, a can aka ba ta magani na tsawon sati 3. Alhamdulillah, babu wani matsalar. Gefe guda kuwa uwarta ta fahimci inda lamarin yake, domin ‘yarta tana fama da wani aljani da yake yawan taɓa tunaninta. Garin bincike ta gano maganin da ta bata ne ranar da aka kai ta gidan Dr. Hayat. Don haka ta zube gaban shugabansu tana kuka domin ba ta son ta ji kunyar rayuwarta. Da ƙyar da yaƙar dare, da ƙyar ta ajiye mishi giya da ƙyar da yanka tare da ajiye mishi giya da gudan ɗan tayin jaririn da aka zubda shi, sai baƙar saniya, baƙin taure, baƙar kaza mace da namiji. Aka tafi can bakin wani Black River aka sadaukar da komi a wurin, sannan ya rabu da ita. Amma duk da haka wani lokacin yana taɓa ta, shi yake saka ta yin wani abu kamar mara hankali. Shi ya ingiza kishin Dr. Hayat har ta kai ga ta daki Ruman haka. Ba wai tana da niyyar mata dukan ba ne, sai ya haɗu da zugar ƙawaye. Shi ya sa sai ta fita hankalinta. A hankali take kallon shi, ɗaura kanta ta yi kafaɗar shi, jikinta ya yi sanyi. I'm so sorry. Ba ni za ki ba wa haƙuri ba Darra. Ummu Ruman za ki ba wa haƙuri. Zan ba ta. Ta faɗa hakan alamar ranta bai so yadda ya yi mention ɗin Rumana ba. Kawai ta sauke kanta ta yi tare da jin kamar za ta fasa ihu. Har suka isa gidan shi da yake cikin garin Abuja. Namiji munafiki, sai ga shi abin da ya rasa a wurina ya samu a wurinta, bai yi wasa da damar shi ba. Sai da ya samu nutsuwa da ita baki ɗaya, ya share komi, ya shimfiɗa rayuwar shi da ita. Wasa-wasa yau ne gobe ne jibi ne babu alamar shi, sai da ya kwashe sati ɗaya sai ya fake da cewa yana fama da matsalar ta ne ita ma. Ummin da ke sun san ba ta da lafiya sai aka shiga ina ina da al'amarin. Tun ina saka ido har na daina saka idanuna a kansu, tunda ni zan zauna a nan Abuja har zuwa lokacin da zan samu lafiya baki ɗaya. Ranar da muka cika kwana 8 sai ga sun zo a tare, babu alamar tana jinya. Muna zaune a falon muna hira da Ummi, ita ta fara shigowa. Yadda take yatsuna fuska ya sa ni ɗauke kai tare da yi wa Ummi bayanin abin da ta tambaye ni. Darra ke ce? I Umminmu, ga mu nan. Sannu, ya jiki? Da sauƙi, ya naki jikin? Alhamdulillah. Daga haka babu abin da ya kuma haɗa ni da ita. Ina jin yadda idanunta yake yawo a jikina har ya shigo, sau ɗaya na kalle shi. Murmushi na yi mishi, daga haka ban kuma kallon inda suke ba. Asali ma miƙewa ne kamar zan shiga kicin. Na wuce ɗakina. Ummanmu irin mutanen nan ne da ba su iya adana komi ba. Haka ta yi mishi tas. Duk da jinya kake amma at least ka mutunta ta. Ke Darra, idan ke ce za ki ji daɗi tsakaninki da Allah? Ke ce sanadin duk abin da ya faru. Anya akwai adalci a cikin al'amarinku? Wallahi ina jiye maka tsoron Allah. Ku ji tsoron ranar da Ubangiji zai tashe ka da ɓari guda a lalace. Ai ko akuya ce za ka duba shi, balle kuma ɗan Adam. Kana cikin Abuja ba kana wata duniya ba. Dukkaninsu ta yi musu tas. Sannan ta miƙe tare da barin wurin, shiru ya bai ce komi ba. Garin kwashe-kwashe sai an kwaso matar da za ta raba ka da danginka. Me ye amfanin haɗa ka da Ummun? Ai Ummun ba yarinya ba ce, tana gani kuma tana ji. Malamar makaranta ce, ta koyar da yara, ta koyar da manya. Yau tana ofis ɗin Ministry of Education ne. Kin ga kenan ko wani bai mata magana ba, ita za ta ga rashin dacewar abin da na yi. Don haka ba halin Ruman ba ne ƙananun magana. Ita ba mai yawan yin shi ba ne balle har ta taɓa wani. A take dai ya kashe mata jiki da kalaman shi, sannan ya miƙe tare da nufar ɗakin Ruman. Yana shiga ya samu ina waya da Inna, dariya nake. Zuba min ido ya yi sannan ya shigo ya zauna yana kallo na. Ya tsaya yana kallo na. Akwai wani abu ne? Gama wayar. Inna, zan kira ki. Daga haka na katse wayar na zuba mishi ido. Ki yi haƙuri, me yasa ta cika sanyi ne haka? Na tambayi kaina. Da aka yi me? Da abin da ya faru. Kin san Dr. Hayat, ka san yadda komai yake tafiya, ba ni da lafiya. Kuma ai ka sani, so ni babu komai a wurina, hakan ba wani abu ba ne. Babu abin da zai saka ni kuka. Dan tuntuni na ƙone. Babu wutar da za ta ratsa ni na ji zafinta sai ta lahira. Ita ma ina neman tsari da ita. Duk da haka ina ƙara ba da haƙuri. A'a wallahi babu komi. Na faɗa tare da miƙewa zan shiga banɗaki, riƙe hannuna ya yi tare da kallon yadda nake ƙoƙarin ɗauke kaina. Ki yi haƙuri. Murmushi na yi tare da kallon shi, kar ka damu, ai babu wani abu.
Ka yi zamanka a can. Ya fi zaman nan. Duk yadda ya so mu yi magana na ƙi yarda, haka na share zaman banɗaki na fito yana zaune. Ƙura min ido ya sannan ya ce min ki yi haƙuri dai. Ni fa ya wuce zan koma Gombe, Allah ya tsare. Daga haka ya fita ya samu gimbiyar shi ta cika fam. In dai namiji ne bai da garanti, don haka ya wuce ɗakin Ummi ya mata sallama, ita ma nasiha ta mishi tare da nuna mishi da haƙƙin da yake kan shi. Bayan nan ya fito ya kuma leƙo ɗaki na ya yi min sallama. Suka tafi. Wallahi ban ji komai ba sai bayan tafiyar shi ne na ji ina son na yi kuka. Haka na sha kuka har na ƙoshi. Tun daga lokacin na ɗan rage kuzari duk da ban gaya wa ummanmu ba, amma tana bibiye da al'amarina. Mobi. Duk da ta fahimci ina cikin damuwa, don haka ta shiga sadaka da addu'o'i tare da roƙon Allah. Domin tana yawan mafarkin wata mata tana bina da wuƙa. Sai dai kuma Allah baya ba ta nasara. Abin da ya ɗaga mata hankali shine yadda na gaya mata da cewa inna ki taya ni da addu'a. Ina yi, shi ma kuma na san yana yi. Insha Allahu zan ƙara a kan wadda nake yi, ki ci gaba da addu'a ki ma. Waɗannan ababen ne ya dame ta sosai wallahi. Har da yankanta haka inna ta yi ta raba sadaka har wani lokaci. Gombe, wayyo Allah duniya sabuwa. Domin soyayya ake irin ta. Da kanshi ya tafi Katsina ya ɗauko mata ‘yarta, yarinyar ta girma da ɗan banzan wayo ga ta tabarkalla babu laifi. A gefe guda kuwa matsalar Ummu Ruman ya ƙi warwarewa. A yadda ya nutsu da bibiyar al'amuran sai ya samu a cikin gidan shi aka yi abin. Bai yi mamaki ba, don haka ya yi ta bin inda zai ga abin amma babu alamar shi. Amma bai wani karaya ba domin ya yi imani da Allah shi zai kawo mishi mafita. Wasu abubuwan da yawa wanda Dara ta dace ya yi wanda ya dace ya yi haƙuri da shi, idan ya cire kishin da take da shi to duk sauran mai sauƙi ne. Tana da ƙoƙarin kula da kanta, tana da haƙurin zama da shi duk da ta san ba ita ba ce a ranshi, amma ta yi haƙuri. Ta zauna da shi sannan ya ta mata wulaƙanci ga 'yarsu. Ko don haka Dara ta cancanci zama da shi domin tana son shi, kuma a haka babu abin da zai mata ta damu sai a kan mace, shi ne rashin hankalinta. Hikimar da ya yi domin a zauna lafiya shi ne gina sabon fat a gidan Kadi. Kuma wani abin mamaki babu wanda ya san da zancen da shi. Sai Adam, shi ma saboda nagartar shi ne ya sa shi ya gaya mishi. Har ya ɗaura shi a kan aikin. Sai Ummanmu da ita ma ita da Kadi suka yanke shawarar hakan kuma kowa na gani. Gwaggo Fa'ida ta gani sai da ta yi magana amma babu wanda ya gaya mata wani abu a kai. Sai dai ta ɗaura zargin abin da ya faru a gidan Hayatu shi zai saka a tada gini babu shiri. Amma ya zuba idanunta ganin me zai faru next, ba za ta yarda da rainin hankali ba. Kwance take a kan cinyarta tana yatsuna fuska sakamakon kiran sunan Ruman da ya yi, har ya gama wayar shi bai ce mata komai ba. Shi dai gashin kanta yake shafawa tare da kallon yadda ta yi wani shiru alamar ranta bai so hirar da ake yi ba. Miƙewa ta yi ya mai da ita, sake miƙewa ta yi ya mai da ita. Tare da taɓa kumatunta can ya ciro wani ƙaramin jakar takarda ya miƙa mata tare da faɗin insha Allahu next week zan shigo na ga kunnen. Yatsuna fuska ta yi a karo na babu adadi. Ga shi nan zagayowar aurenmu ne, bai miki ba? Ya tambaye ta. Idan kana son abu dole sai ka yi haƙuri da abun. Shi kuma a wannan yanayin yana buƙatar bakin zaren matsalar Ruman ne. Ya san Dara tana da haukar kishi amma bai kawo a ranshi za ta iya aikata wani mugun abu bayan dukan Ruman da ta yi ba. Da haka yake da yaƙinin kishin da aka yi a gidansu ne ake son a maimaita irin shi. Gyaɗa kai ya yi tare da ɗauke kai kamar bai damu ba. Ta buɗe zobe ne da warwaron shi. Wani irin ihu ta sai da Fariha ta farka da kuka, ɗaukar ta yana jijjiga ta tare da faɗin ya isa. Na gode sosai love. Me kake so a daren nan? Ta faɗa tare da kwanciya a jikin shi, ke nake so ai. Ai kuwa ta kuma buga sowa tana mai rungume shi. A hankali ya ɗauki ‘yarshi ya wuce da ita ɗakin da za su kwana. Sannan ita ma daren ya zo ya tafi da ita, sai wani yauƙi take ita nan ta samu miji. Bai da burin rabuwa da ita, zai zauna da ita har ƙarshen rayuwar shi. Ko sakin baya da ya yi hakan ya faru ne sakamakon wasu dalilai. Bayan haka bai da wani ƙarfin sakinta. Haka ya shiga binta da ɗaura mata karatun shi da ya sabar mata. A hankali ta gama ɗauka har suka shimfiɗa rayuwar aurensu mai ɗauke da wasu miƙaƙƙun al'amari.
Bayan sun tsaftace jikinsu kowannensu ya kwanta, tunanin Ruman fal ya cika ranshi, amma baki ɗaya bai da wani ƙarfin da zai dawo da ita, domin idan ya duba halin da take ciki babu wani amfanin ta so ta ɗaga ya ɗago mata hankali, ga shi ita ba lafiya ba, ga matsalarsu da ita. Hakan ba ƙaramin girgiza shi yake ba, domin ya so ya shawo kan matsalar sai ga shi abin ya ci tura. Shi ya sa ya zaga ta bayan gida ya shawo kan Darra tunda mutanen da ta ba su aikin sun ce babu ruwansu sai abin da zai haɗa su da shi. Sai ya kasance aiki yake amma baki ɗaya. Iya wannan ya saka shi fahimtar da ita ba ita ɗaya ba ce a cikin al'amarin, imma ana using ɗinta imma ita tana sane ta yi shiru ne. Kallon ta yadda take rungume a ƙirjin shi, gyara mata kwanciya ya yi yadda za ta ji daɗin ta yana shafa bayanta. Ya Maccido, kana da magana ne? Ya tambaye ta tambaye shi. Ba wani abu, kawai kwanta abinki, ya faɗa mata tare da jona mata baya. Buɗe idonta tayi tana kallon shi, na yi wani abu ne? A'a, kawai ina mamakin yadda mutane suke son kansu ne. Kuma abin takaici ba su hana komi ba sai ma ƙara faruwar komi. Izuwa yanzu ina riƙe kaina ne don adalci. Idan har raina ya ɓaci wallahi kwanta ki yi barci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.